أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل. أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمهتدي. أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل. أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل. قد كان خير مرسلي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله رسول الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين الأبرار وأصحابه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da murna da nuna farin ciki da gabatowan fiyayyen wata, fiyayyen wata da ya zo da fiyayyen halitta, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna murna, muna nuna farin cikinmu ga wannan isowan gabatowan wannan wata ta aihuwar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda da zuwan Annabi alaihi salatu wa salam muka samu dukkan alheri da ɗan adam zai alfahari da shi, musulmi da wanda ba musulmi ba, duk a zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu arziki, an mora. Shehu mu Shehul Islam wa Sadatul Anam Maulana Alhaji Ibrahim Inyas Ibn Alhaji Abdullahi Alkaulahi yana gaya mana a cikin littafinsa Addiwan, yana cewa: "Hani an li Ibrahim laha hilaluhu hilalun rabija Muhammadun. Hani Ibrahim laha hilaluhu hilalun badalin nazirina jamaluhu." Shehu yana gwada mana cewa yana farin ciki, yana marhaba lale lale da ainihin bayyanar jaririn watan da ya zo da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa hilalun rabi jaha fi jaha Muhammadun, a ciki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya dawo. Fatamma lana al-bushra wa amma nawaluhu. To lalle albishiri ya cika gare mu, kuma alherai, haske da alherai sun cika gare mu da zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala da kansa yake tabbatar mana da hakan a cikin Alkur'ani mai girma. Allah yana cewa: "Qad ja'akum minallahi nurun", lalle haske ya zo muku daga Ubangiji. Allah ta'ala ya tabbatar da Annabi shine hasken da Allah yake nufi. Da zuwansa duniya ta samu haske. Da kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mutane suna cikin zulumi na kafirci da zulumi na shirka, ba a san daidai ba, sai da Allah ya zo da manzo sallallahu alaihi wasallam ya dawo, kuma Allah ya tabbatar mana zuwansa shine alheri. Da'a gare shi, Annabi alaihi salatu wasallam, da'a gare shi shine samun shiriya. Allah ta'ala ya ce: "Wa in tuti'uhu tahtadu", idan kuka yi da'a ga wannan bawa mai daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to kwa samu shiriya. Shiriyar Ubangiji, Allah ya danka shiriya a hannunsa. "Wa innaka latahdi ila siratal mustaqim", ya Muhammadu, lalle wallahi kai kana shirarwa zuwa tafarki madaidaiciya. Allah ta'ala ya danka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kyakkyawan ɗabi'u da halaye. Da zuwansa mutane suka san kyakkyawan ɗabi'a da halaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a ruwayan da Imam Tabarani ya rawaito shi a cikin Al-Awsat da kuma Abi Ya'la a cikin Musnad na Abi Ya'la, Annabi yana cewa: "Addabani rabbi fa ahsana ta'addibi", Ubangiji na yayi min ladabi sai nawa ladabin ta fita kowa kyau. Shi yasa Shehul Islam wa Sadatul Anam Maulana Alhaji Ibrahim ya yana cewa: "Fa akmalu halqillahi hulkan wa hilkatan." Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafi cikan halittan Allah a ɗabi'ar jikinsa, hulkan a jikinsa babu waje da za ga ce da an gyara kaza, komin jikinsa cikakkiya ce. Wa hulkan a ɗabi'a, wa hilkatan a halitta. Halittarsa babu abin kushewa, babu abin gyara. Haka a ɗabi'arsa ma, dukkan ɗabi'unsa babu abin da zaka ce da ya yi kaza ya gyara. Sallallahu alaihi wasallam, Allah ya zaɓe shi, shi yana da kyau, ɗabi'arsa na da kyau, shi nagartacce ne, ɗabi'arsa nagartacce ne. Don haka ma Allah ta'ala ya ce mana idan muka bi ɗabi'a irin ta manzo sallallahu alaihi wasallam ma samu tsira a gobe kiyama. Allah ta'ala yake cewa: "Ma atakum rasul fahuzu." Duk abin da Annabi ya zo mana da shi shine ɗabi'arsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya zo mana da shi shine Alqur'ani. Alqur'ani kuma ɗabi'arsa ce. Hakan kuma Nana Aisha radiyallahu anha take tabbatar da haka, kamar yadda as-Sunan na Baihaqi ya kawo wannan hadisi a cikin Sunan nashi.
Nana Aisha radiyallahu anha an tambaye ta yaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake, yaya halayensa yake, qalat hulkuhu alquran, tace ɗabi'arsa shine alqur'ani. A wani ruwaya Nana Aisha radiyallahu anha da aka tambaye ta ya ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, sai ta karanta Qad aflaha almu'min, suratul mu'min, ta karanto ayoyi 10 na Qad aflaha, sai ta ce zaka min khulqi rasulillah. Ta ce wannan abin da ka ji na ayoyin alqur'ani yana daga cikin ɗabi'un manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa shi Alfazazi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi aka san ainihin tsoron Allah. Tsoron Allah ma kansa da manzo Allah aka sani. An gane, Annabi sallallahu shi ya dawo mutane suka gane ya ake bin Allah, ya ake wa Allah daidai. Shi ne bawan da ya yi wa Allah daidai, kuma shi ya kawo duniya lafiya da zaman lafiya. Zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama mata a duniya suka samu inci da wanda da ba su da wannan inci. Kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mace fa idan ubanta ya mutu ko uwarta ta mutu ba ta gadon kwandala. Haka ake gada, hatta ita mace in mijinta ya mutu ma ita kanta ana gadanta. Amma Allah ta'ala da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa Allah ya ce lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun wal nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun mimma aqalla wa aksar nasibun mafruda. Allah ta'ala ya ce maza na da kaso cikin abin da iyayensu suka mutu suka bari da makusantansu, haka za mata ma suna da kaso cikin abin da iyayensu da makusantansu suka mutu suka bari. Zuwan Annabi shi yake tabbatarwa wannan mata inci. Da ana gadan mace kamar yadda ake gadan dukiya, amma zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba wa mata inci, cikakkiyar inci. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarisu nisaa karha. Kaga zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yake tabbatarwa ba a gadan mata kamar yadda ake gadan su kamar kaya karfa karfa, ba a gadan mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwansa ne ya sa duniya ta kauta daina yake-yake. Da ana yake-yake ta ƙabila, yaki ba hujja ba komai, amma zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da salama da zaman lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi a zuwansa ne aka samu haddi. Allah ta'ala ce walakum fil qisasul haya, lalle a cikin kisasi wani ya kashe wani a kashe shi, ko wani ya fasa wani kai a fasa masa, akwai rayuwa. In ko wannan hukuncin babu shi da an rinka mutuwa akan mutuwa guda, an rinka mutuwa, wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan, an rinka asarar rayuka. Annabi shi ya zo ya kawo wa rayuka inci. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya zo ya kiyaye rayuka, shi ya kiyaye dukiyoyi, shi ya kiyaye rayuwa sallallahu alaihi wasallam. Zuwan Annabi, alherin zuwan Annabi ta shafi arne da musulmi, da wanda ya imani da shi da wanda bai imani, duk arzikin Annabi ya shafe shi. Makiyansa wanda ba su yi imani da shi ba a lokacinsu suka ce wa Allah, Allahumma in kana hadha haqqun fa amtir alaina hijaratan minas sama'i aw itina bi azabin alim. Suka nema Allah ya kawo musu azaba ko ya kawo musu da ruwan duwatsu. Amma me ya faru? Allah ta'ala ya ce ba za mu yi musu azaba ba muddin wa anta fihi, muddin kai kana tare da su ya Muhammadu. Alfarmansa ana kunyansa, matsayinsa a wajen Allah ba shi ba, waɗanda ba su yi imani da shi ba a lokacinsa sun samu tsira dan shi, sun samu kuɓuta da hukumar Ubangiji, sun samu arziki da shi daga gare sa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam shine annabin da ya dawo duniya da lahira dukka suka samu intuwa daga zuwansa. Zuwansa ne arzikin duniya duk ya samu, kuma lahira ana samu ne da biyayyarsa. Duk wanda aka ce a lahira ya samu hutu to ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Allah ta'ala yake cewa wa man yuti Allah wa rasulahu fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ai biyayya ga manzon Allah ke sai kai mutum wannan matsayi, a ce kai kana cikin zirin annabawa da shahidai da salihai, a ce na su ne makotanka a gobe a lahira. Ai ko sallarka da azuminka da ibadunka da ijtihadinka ba za ya kai ka wannan matsayi ba. Amma Allah ya ce da'a ga manzon Allah, biyayya ga manzon Allah, sallama wa manzon Allah, wannan zai kai mutum wannan matsayi. Allah ta'ala ya ce duk mai imani imaninsa bai cika sai ya yi imani da soyuwa da ƙauna da sallamawa ga wannan bawa. Fala wa rabbika la yu'minu hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Sai an sallama wa wannan bawa mai daraja, mafi alherin halittan Allah, khairu khalqillahi khulkan, mafi alherin halittan Allah wajen ɗabi'a, wa khilkatan a wajen halitta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Mafi kyautan halittan Allah, yawan kyautarsa bai da misali. Anas ɗan Maliku yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ajwad min rihil mursal. Annabi ya fi ma iska da yake gudana kyauta, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam mafi haƙurin halitta, ba yi mutum mai haƙurinsa ba. Asbar halkillah, shine mafi haƙurin halittan Allah. Duk abin da aka yi masa, manzon Allah bai fushi. In ka ga manzon Allah ya yi fushi, an taɓa Allah, amma dan ka taɓa janibinsa, annabi bai fushi, sallallahu alaihi wasallama. Ajwadu halkillah, mafi kyautan halittan Allah, wa akramu halkillah, mafi darajan halittan Ubangiji shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba yi kaman shi ba, kuma ba za a yi ba. Muna farin ciki da samuwarsa da zuwansa. Shine annabin da annabawan Allah suke dakonsa, shine annabin da annabawan Allah suke tai masa, suke relarsa, annabin da annabawan Allah suke hidimtuwa gare sa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi ba, annabawan da suka gabace shi ma duk sun samu arziki ne da arzikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk annabin Allah da ya dawo ya yi karatu ya karantar, ya zo ne ya nuna wa duniya akwai mafificin halitta da zai dawo. Shi yasa mai Hamziya yake cewa ma madat fatratun min rusul illa basharar qaumu habikal anbiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine annabawa wanda ba su gushe ba suna gaya wa mutanensu, suna ba da labarinsa ga jama'ansu. Qur'ani kuma yake tabbatar da haka. Allah ya ce yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. Kaga yana nan kafin zuwansa Allah ya fara maulidinsa. Ai maulidinsa shine bayyana shi, ko a bayyana shi, a bayyana kadarinsa. To tun kafin ya zo duniya Allah yake bayyana shi, yake bayyana kadarinsa. Yace zaka samu cikin Attaura da Linjila, yana nan a rubuce, wanda suka san Attaura da Linjila suna nan sun samu labarinsa. Sannan kuma ba shi ba ma, shi ya yi girma ya yi yawa, sahabbansa ma masu daraja sai da Allah ya ba da siffarsu da labarinsu kafin zuwansu. Muhammadu Rasulullah wallazina amanu ma'ahu ashiddahu alal kufar. A ƙarshe Allah ta'ala ce zalika masalahum fit tawrat wa masalahum fil injil. Wannan sahabbansa da Allah ya ce simahum fi wujuhi min asri sujud, zaka ga alamun sujada a goshukansu, alamun masu yin sujada. Ruhama'u bainahum, mutane ne masu san junansu, masu taimakawa junansu, masu jinkan junansu. Tarahum ruku'an sujada, za gansu suna sujada, suna rukuyi. Wannan sifarsu da kaji, Allah ya ce zalika, wanga misalin nasu, wancan ninka misali da kaji fit taurat, wannan shi yake cikin Attaura. Tuntuni Allah ya ba da misalin a cikin Attaura. Wa masalun fil injil, haka nan tuntuni Allah ya ba da misalin su a cikin Injila. To ba shi ba, sahabbansa ma Allah sai da yayi busharan zuwansu da maulidinsu. Saboda haka bayyana manzon Allah da halin manzon Allah, wannan shine abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake nema a gare mu. Allah ta'ala yayi gargaɗi ga wanda Allah ya ba su littafi kafin mu. Allah ya ce wa idza hazzallahu misaqal ladina utul kitaba latubayyinnahu lin-nasi. Allah ya ce ku bayyana shi wannan bawa fa, Annabi Muhammadu nan, ku bayyana shi, ku bayyana labarinsa, ku bayyana kirkinsa, ku bayyana ɗabi'unsa, ku bayyana halinsa don mutane su yi arziki su kofi irin halinsa. Shi yasa shehu mu, Shehul Islam wa Sadatul Anam, Maulana Alhaji Ibrahim Inyas yake ce mana duk wanda aka ce Allah ya masa arziki ya samu ɗabi'ur manzon Allah a cikin ɗabi'arsa, to ya samu arziki duniya da lahira. Ya ce wa man bi sifatil Mustafa ala kullu hayatan wa mautan ala izza mubajjala. To sifar annabi shine ɗaukan ɗabi'arsa, shine sanin halayensa, shine ƙoƙarin aiki da abin da shi manzon Allah ya zo mana da shi. Allah ta'ala ya mana dace, ya samu dace, Allah ya ba mu arzikinsa duniya da lahira. Allah Ubangiji ya haɗa mu da soyayyarsa, ya kuma soka mana son annabi, ya kimsa mana shi cikin zuciyarmu. Allah ya tabbatar da mu. Lokacin yayi? To babu laifi. Ubangiji ta'ala ya ƙara mana son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Son Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan shine abin da Shehu Islam da kansa yake cewa da shi na samu ɗaukaka, na samu daraja. Ba ni ba, dangi na ma sun samu ɗaukaka da daraja da son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace bi hubbi rasulillahi sadat ashirati. Yace dangi na sun samu ɗaukaka da ainihin zamanto sada, sun samu shugabantaka da albarkan Annabi sallallahu alaihi, bi hubbihi, ai bi barakati hubbihi, da albarkan son Annabi sallallahu alaihi wasallam. To son Annabi arziki ne. Shehu da kansa yake cewa ainihin abinci na Huwa akli wa sharabi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sonsa shine abinci na, shine shana, sannan kuma shine dir'i, shine mayafi na da nake rufuwa da shi. Da soyayyar Annabi nake ado. Soyayyar Annabi sallallahu shine arziki. Wa hubbu Rasulullahi mali wa maliki. Son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi dukiyata, kuma shine abin da mamallakata. Sannan hubbu Rasulullahi zainun wa amnun. Shi son Annabi shine abin ado. Ka ce Annabi nake so, kana da abin ado. Sannan abin amincewa ne. Ba a samun aminci a yanayin da ake ciki ta yanzu na kinnafa da Boko Haram da fitintunu da abin da ba a so. Idan mutum yana so ya samu aminci, ya zo cikin rumfar Manzan Allah, ya zo cikin rumfar ƙaunar Manzan Allah. Shehu yana gaya mana cewa falam ara hisnan maniyan yaksudunahu siwa zillu khairu halki idh ja'a ru'ub. Saboda haka yanzu ne muke cikin fargaba da tsoro. Muna kiran yan uwa musulmi a ko ina a faɗin duniya su zo su shiga cikin soyayyar Annabi, su samu karuwa, su samu kariya ga abin da suke tsoro. Yake cewa, Shehu yana gaya mana cewa mun samu kariya da Annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane ba? Mun samu kariya, mun samu fita da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato mun shiga cikin aminci da albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ana fahimta? Saboda haka Allah ya amintar da mu da manzo sallallahu alaihi wasallam, da kuma Allah ya ƙara mana sonsa da tabbatar da mu. Wannan gidan rediyo ko kuma gidan TV na Sheikh Abagani wadda suke yada ayyuka na alheri, Allah kuma ya yada ku a fadan Annabi. Allah kuma ya ƙara muku daraja. Allah ya ba halifa lafiya, ya tsawaita rayuwarsa, ya sa zuriyarsa albarka da dukkan yan uwa. Muna godiya da wannan ziyara taku ta musamman. Ubangiji Allah ya amsa mana. Muna godiya, muna godiya ƙwarai da gaske.
Ko za a ɗan yi ƙarin bayani kaɗan dangane da rabon gado ɗin nan?
Na'am. Na'am.
Akwai Turawa da suke tutiyan cewa addinin Musulunci ya tauye haƙƙin mata, ma'ana babu gender equality. Har kamfen ɗin ya ɗan shigo cikin 'yan uwa musulmai, suna tutiyan kamar addinin Musulunci ya tauye haƙƙin mata a wajen rabon gado da sauran wurare. Addinin Musulunci ya hana mata da dama yin abubuwa sosai, cewa ai babu gender equality a cikin addinin Musulunci.
Allah sarki! Wato duk wanda yake ganin idan zai ce zai gwada ra'ayin Bature da kuma shi shari'a, to kullum zai ringa ganin matsala ce ga shari'a Musulunci. Amma asali ya kamata waɗanda suke ganin abin da Turawa suke ganin shine daidai, kafin su fara yadda da maganan Turawa, su je su tambayi tarihi kafin zuwan Annabi Muhammadu, yaya ake da mata. Dafa mata sa musu igiya ake yi, kamar yadda ake sa akuya wuya igiya, a gaje su, a sai da su. Annabi ne ya zo ya tabbatar musu da inci. Da gadon ma kwata-kwata ba a ba su. An fahimta? Annabi ne zai tabbatar musu da gadon. Kuma duk abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya hukunta shi, kai mumini musulmi, wa ma kana lil mu'mini wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu an yakun lahu khiyaratun. A ce Allah da manzonsa sun yi hukunci, ka ce ga naka zaɓi, wannan bai ma kamata ba. Sannan ko shi Bature, ai Allah ta'ala ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi millatahum. Ai kam Bature kam, ai babu yadda za a yi a ce masa, in har Bature zai yarda da shari'an Ubangiji, ai da yayi sallah.
Sosai.
Saboda haka bai ma kamata musulmi a tunaninsa ya gwada me Bature yake faɗa, me Allah yake faɗa. Kullum abin da ake nema a gare mu, mu mu zamanto mun yi imani da abin da Allah ya faɗa. Inna ma qala qaulul mu'min idza du'a Allah wa rasul an yaqulu sami'na wa ata'na. Mu yi ainihin ba'a da kuma ji da biyayya. Wannan abin da ake nema gare mu akan Qur'ani. Kuma shi Alqur'ani duk abin da ya faɗa babu kuskure cikinsa. Wannan shine itikadin dukkan wani musulmi. La yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi. Duk abin da Qur'ani ya faɗa haka yake a wajen Allah. Tanzilu min hakimin alim. Ya sauko ne daga Ubangiji wanda yake yawan hikima, yake da yawan sani, babu kuskure cikinsa. Saboda haka Allah ya datar da mu. Ba lalle ne Bature ya ga ai ba sai gado kaɗai ko ai Bature gurungundun musulunci ma ganin sa yake ba daidai yake ba. Allah ya taimake mu, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya ba mu sa'a da nasara. Assalamu alaikum.
أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل. ألم بشار المولد ذكرنا بالمهتدي. أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل. أصل الأصول سيدي.